لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Al-Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al-Amudi, Allah ya ji kansa da rahma. Allah ya kare shi, zama shi yana da ɗan saba da wannan ɗin. Allah ya kare shi, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani da wadata na yin ayyuka na alkhairi. Wadda kenan jami'ar tarayya ta garin Lafiya a wannan yammaci na Litinin 20 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 3 shekara na 2026. A wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan shine majalisinmu na 20, kuma shine na 141 cikin tafsirin Suratu Ali Imran. Muna tafsirin aya na 137. Za mu sake sauraron aya ɗin da wadda ke biye mata domin mu ɗora bayanai daga inda muka tsaya jiya, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Kafin na akwai tambaya da aka rubuta, na manta ban zo da shi ba, amma na karanta shi. Yana tambaya ne cewa mutum ne ya rasu, yana da dukiya, yana da kuma mata da yara da kuma iyaye. To dai an raba dukiya ɗin, sai ya zanto yaran suna ƙanana, gidan ya faɗa a gadonsu. Sai ita kuma mahaifiyar tasu ta buƙaci ta yi aure. To tunda ba zai yi ta fita ta bar yaran ba suna ƙanana, sai ta yi aure, suna zama a gidan da ita da wato ainihin mijinta ɗin. To sai yaran suka ce su ci gaba da zaman, ba za su biya kuɗin haya ba. Ana tafiya haka dai har yaran suka yi girma, babban ɗan shi ma ya yi aure. Ya yi aure kuma yana da yara har guda biyu. Sai ya zo ya rasu. Ya zo ya rasu, kaga ‘ya'yan su ma suna da gado a gidan kenan. Shine tambayansa, yanzu tun daga waɗansu sun ƙaru masu gado, shin yanzu za a ce mijin mahaifiyarsu ya biya kuɗin haya na gidan kenan, ko ko yaya za a yi? To a tambayar ya ce daman ‘ya'yan ne suka yarda cewa ya zauna a gidan ba tare da ya biya kuɗin haya ba. Ko? Kenan sauran ‘ya'yan har yanzu suna nan da ransu. Shi wannan babban ne yau baya nan. Saboda haka wane ne wakilin su waɗannan ƙananan yaran? Suna da kaso ɗayan biyu ne. Imma su raba, yanzu a raba gadon gidan, ya zanto kowa yana da nashi Ɓangare ɗin sai a san ga ɓangaren yaran, sai zanto in su wannan za su ci gaba da ba shi wannan mijin mahaifiyarsu ya ci gaba da zama, to sai ci gaba da zama. Wannan ɓangaren na yaran kuma in ana so a yi developing musu, sai a sa wani yana biya kuɗin haya na wannan ɓangaren. Kun ga gadon babansu kenan ko? Sai zanto ana wato developing musu ta hanyar ana karɓan haya wadda za a kula da su ko dai za a aje musu. Wannan hanya ɗaya na a yi solving wannan kenan. Ko kuma yadda ya faɗa ɗin, shi a yi abin nan quantifying gado ɗin, abin da ya zanto rabon su waɗannan yara ɗin, shi mijin in yana so ya ci gaba da amfani da shi, sai na biyan su kuɗi gwargwadon wannan ɗin, saboda su ƙanana ne, ba su kai da za su bayar da wato ainihin magana wadda za a ɗauka ba a abin da ya shafe su. Amma in wasiyinsu ya ga akwai maslahar haka ɗin, ko kuma shi ne ma mai kulawa da su ɗin, shi uban abin nan mijin, yanzu su yaran mijin kakarsu kenan ko, ya zanto shi ne ma mai kulawa da su ɗin, to yana iya ya kula da su, ya kula musu da gidan, ba sai ya biya wani abu ba. Sai zanto wannan kulawan da yake yi shine sakamakon amfani da shi yake yi da wannan dukiyar. Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim." Malamai suna cewa wannan ayar ta sauka ne dangane da yadda sahabbai suka shiga cikin kunci da Allah ya saukar da ayoyin da suke magana kan narko bisa cin dukiyar marayu. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, to ba wani abu suke ci ba, suna cin wuta ne balbal a cikin cikinsu. Sannan banda haka za su kwankwaɗi ko za a ƙone su a cikin wutan sa'ira. To kuma yawanci suna haɗa dukiyar nasu ne da na marayu. Sai suka shiga cikin kunci, kowa ya ce dukiyar maraya zai cire shi, ba zai taɓa shi ba, ba zai absi ne. Suka zo suka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya saukar da wannan aya ɗin cewa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka dangane da dukiyar marayu. Qul islahu lahum khair, ka ce musu su gyara musu dukiyan shine alheri, su kula musu da dukiyar, su gyara shi shine alkhairi a gare su. Sannan ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan za ku haɗa dukiyanku da nasu ku kula da shi baki ɗai, ai ƴan uwanku ne, ai ƴan uwanku ne, wato babu laifi. So za ku iya haɗa ku kula musu da dukiyanku tare da naku. Kun ga wannan ai gaba ɗaya dukiyan ba nashi ba ne ko? Amma saboda yana kula da uwarsu kuma yana kula da wannan gidan, suka ce ba sa buƙatan ya ba su kuɗin haya. Wannan kulawan zai iya extending ɗinsa ma waɗannan yaran su ma, ya zanto yana wato ainihin yana kula musu da gidan, sai zanto dalilin wannan ba zai biya da kuɗin hayan ba, sai zanto kamar ladansa na kulawa da gidan kenan wannan kuɗin haya ɗin. Allah ya faɗi irin wannan a cikin suratu An-Nisa. Wa atul yatama amwalahum, ko? Ba wannan ba. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Sai ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Mai farko aya take cewa? Na'am.
Wabtalul yatama, ku jarraba marayu, ku jarraba hankalinsu. Wabtalul yatama hatta idza balagu nikah, har in sun isa aure, sun balaga, sun isa aure. Hatta idza balagu nikah, ku yi ta kulawa da su, kuna lura da su har in sun isa aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka tsinkayi shiriya tare da su ta yadda za su iya sarrafa dukiya ba tare da sun yi almubazzaranci ko sun yi barna ba, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku danka musu dukiyoyinsu a hannunsu. In sun kai munzili na nunan hankali da za su iya kula da dukiyansu su jujjuya ba tare da sun yi barna ba, wato kafin haka ɗin ku za ku kula musu da dukiyar. Sannan ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kada ku ci dukiyan nan da almubazziranci. Kenan za ku iya ci na wani abu na dukiyansu wanda kuke buƙata don kula da dukiyan. Almubazziranci ne aka hana ku. Ko kuma ku ci dukiyar kuna gaggawa dukiyar ta ƙare kafin su kai munzilin da za su iya, za ku mallaka musu abin a hannunsu. Shine wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Sai ce mene? Wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake mawadaci ne, to ya wato ainihin kame, ka kula masa da dukiyar fi sabilillah. In kana amfani da gidansa ko shagonsa, kana kuma renonsa, kana kula da shi, in kana da wadata to biya shi kuɗin shagon, biya shi kuɗin wato hayan gidan. Kana da wadata, Allah ya ce falyastafif, shine abin da yafi. Amma in mabukaci ne kai, to falyakul bil ma'ruf, to ka ci daga cikin dukiyar nasa ta wato ainihin ma'rufi, wato yadda aka sani a al'adance, babu almubazziranci. Shine irin wannan da nake faɗa a wannan, zai iya kula ya musu tarbiya ya abin nan ɗinsu, sai ya zanto a madadin haka zaman da yake a wannan gidan nasu, shine al'aklu bil ma'ruf ɗin a nan. In yana buƙatar haka, bashi da dukiyar da zai bayar da ya ba su kuɗin haya ɗin, to falyakul bil ma'ruf. Man kana mai faqiran falyakul bil ma'ruf. So wannan shine ana iya yayi amfani da wannan ya zanto falyakul bil ma'ruf ya shiga wannan ɗin, kamar yadda su sauran suka ɗauka a farko suka ce masa ba sai ya biya ba. In kuma yana da wadata, to abin da ya fi shine wannan wasiyar ta Allah madaukakin sarki, a kimanta wannan ɗin yana biya, ana aje masu waɗannan ɗin. Ina fatar amsar ta fito, wallahu a'lam. Mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah madaukakin sarki yana cewa qad khalat min qablikum sunanun, lallai tsare-tsare na gudanarwa su ne sunan, sun gabata gabaninku. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku yi tafiya a doron ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Hadha bayanun linnas, wannan bayani ne ga mutane baki ɗayansu. Wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatun, kuma wa'azi ne, lil muttaqin, ga masu taqwa. Haka ne? Jiya mun yi bayani Dangane da wannan ayar, mun yi magana akan sunnonin Allah Maɗaukakin Sarki, ko? Mun yi magana akan su wane ne almukazzibin ɗin nan ba? Su ne al'ummu da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana su a dunkule, kuma ya faɗa mana su a fayyace, kowanne ya gaya mana ga abin da ta yi, ga abin da ya mata. Gaba ɗayan abin da ya ɗin shine kamar yadda Allah ya faɗa, fa kullan akhadna bi dhanbihi. Kowanne daga cikinsu masu ƙaryata annabawa, Allah ya damƙe su da zunubansu, kamar yadda muka gani jiya a suratu Muhammad cewa dammara Allahu alaihim ko walil kafirina amsaluha. Allah ya rugurguza su, ya halaka su. To, mun faɗi cewa za mu ɗora da bayani akan ita wannan sunna, as-sunnal ijtima'iyya, wacce ita ce ihlakul zalimin, halaka azzalumai. Wannan sunna ce ta Allah da in kaga ya bar azzalimi ya ci gaba da zalunci, to na wani zango ne. Tana iya yana masa abin nan da ake kira istidraj, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Yana masa talala ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yana jiran da lokaci ya kai na ya damƙe shi, zai damƙe shi. Saboda haka duk wanda ya irin zaluncin da magabata cikin al'ummu suka yi, to su ma zangon kawai suke jira, da lokacin ya kai, irin abin da Allah ya yi ba wancan haka zai yi musu, ba canji, ba canji. Halaka ɗin Allah su ma zai halaka su. Wannan ita ce sunnat ihlak al-zalimin ko al-mukazzibin. Ita ce sunnar da Allah yake jawo hankalin mu akai. To muka ce Allah madaukakin sarki yayi wannan sunnar saboda waɗansu hikimomi da ya ambata a ayoyi da dama, za mu faɗe su a dunkule. Sannan menene tasirinsa? Wani darasi ne da Allah ya ce fanzur kaifa kana aqiba, wani darasi ya dace mu mu ɗauka dangane da sunnar ihlakul zalimin, halaka azzalimai? Shine abin da za mu faɗa a dunkule a karatunmu na yau. Amma kafin nan, don mu ƙara gane alaƙar abun da ayar da ta gabata, ga abin da al-Imam Tabari, shugaban malaman tafsiri, yake faɗa. Yake cewa Allah yana cewa, ya ku sahabban Annabi Muhammad da mummunai da za su zo bayansu, al'ummu da dama sun zo kafin ku, irin su mutanen Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Hud da mutanen Annabi Lut da sauransu daga cikin magabatan al'ummu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gudanar da tsarinsa a kansu da ire-irensu waɗanda suka ƙaryata annabawansu bisa saƙonni da Allah ya kawo musu. Ga yadda ya yi ya halaka su, ya ce ta hanyar yin talala ga masu ƙaryata annabawa daga cikinsu da jinkirta musu har zuwa lokacin da ajalin kama su ya yi, sai ya ɗora annabawa da mummunai a kansu, ya ba su nasara, su kuma ya saukar musu da uƙubansu da uƙubansa a kansu, ya gama da su, ya bar su suka zanto abin buga misali da abin ɗaukan izina ma ‘yan bayansu. Don haka ku tafi cikin ƙasa, ya ku waɗanda kuke zaton cewa juya yanayi da na yi na ba mushrikai nasara ranan Uhudu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wanda kuna zaton ba na yi haka ba ne don talala ga wanda ya kafirce ya mun shirka, ya kafirce ma annabawa na, ya saba Umarni na ba, kamar yadda na yi ma al'ummu da suka gabace ku, waɗanda suka kasance bisa irin wannan ɗabi'a na mushrikan Makka na ƙaryata manzona da ƙaryata kaɗaitaka na cikin bauta. To ku je ku duba tarihi, ku ga yaya ƙarshen ƙaryata annabawa na ya kasance, mai kuma ya zanto ƙarshen waɗanda suka yi wannan aikin, suka yi inkarin kaɗaituwa na. In kuka yi wannan binciken, za ku gane cewa jujjuyawa ko bayar da nasara da aka yi wa mushrikai akan Annabi da sahabbai a yaƙin Uhud, Allah ya yi haka ne basa sunnarsa ta istidraji da kuma imhali, wato talala da saurarawa har lokacin da ya tsara musu na gama da su ya zo. Sannan yadda lamarinsu zai kasance zai koma ne zuwa ga irin yanayin al'ummu da suka gabata, ta hanyar Allah ya gaggauta uquba a kansu, ko kuma dai su imani su canza tsarin da suke, sai Allah ya canza musu su zanto mabiya annabawa. To a nan Ahmad Yusuf As-Sayyid a cikin littafin As-Sunan Al-Ilahiyya ya kawo wannan sunnatu ihlakin zalimin. Ya ambaci sunnoni guda uku ne a littafin, bayan ya faɗi ƙa'idodi wanda ya ɗauko daga ayoyi da yawa in waɗannan ayoyin, sai ya ambaci sunnoni guda uku wanda ya sharhi mai yawa a kansu. Na gaya muku sunnonin suna da yawa. To na ƙarshen da ya ambata a littafin shine wannan wanda malamai suka ce shi ake nufi a nan, sunnatu ihlakin zalimin, sunnar halaka azzalumai. Sai ce Allah yana yin wannan ne saboda hikimomi kamar haka, suna da yawa amma ga kaɗan daga ciki, na ce zan faɗe su a dunkule. Na farko shine a tunkuɗe ɓarna a bayan ƙasa. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard. Ba dun yadda Allah yake tunkuɗe waɗansu mutane da waɗansu ba, to da ƙasa za ta lalace gaba. So ana buƙatar azzalimi in yayi tsaya na wani lokaci a kawar da shi. In ba haka ba, azzalimi ya tafi, azzalimi ya dawo, haka haka ƙasar za ta lalace gaba ɗaya, zai zanto babu wani abu adalci. To Allah ko baya son wannan. Wannan shi yasa ya hukunta cewa in mutum ya zanto azzalimi, lokacin da zaluncin ya kai wata yanayi, Allah zai kawar da shi ya kawo wani. Na biyu, shifa'u suduril mu'minin. Duk lokacin da zalunci ya yawaita a ƙasa, mummunai kullum suna cikin baƙin ciki, musamman in suna yanayin da ba za su iya kawar da azzalimi ba, ba za su iya rage zalunci meaningful ragewa ba, sai dai su yi wa'azi, su yi faɗa, kullum suna cikin baƙin ciki. To kawar da azzalimi yana yaye musu wannan baƙin ciki ɗin. A cikin Suratul Tauba ko, wal yashfi sudura qaumin mu'minin. Don Allah yana kawar da azzalumai saboda mummunai su samu su ji farin ciki a zuciyarsu. Saboda shi mumini kullum yana son ya ga kowa yana cikin alkhairi, kowa yana cikin walwala, ba a zalunta kowa. To duk lokacin da ake zalunci, baya cikin kwanciyar hankali, yana cikin damuwa. To Allah yana kawar da azzalumai domin ya yaye wa mummunai damuwar zukatansu. Abu na uku, Allah madaukakin sarki yana kawar da azzalumai domin ɗau fansa mawaliyansa, domin gwargwadon, wato bisa tsarin al'asma'u was sifat. Allah yana da sunan nake kamar yadda muka faɗa, kowanne yana da alaƙa da abin halittansa, wanda muka ce dole mu tasirantu da wannan. To Allah ya kira, ya yi alkawari cewa zai bayar da nasara ga mummunai. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, inna lanansuru rusulana والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Allah ce haƙƙi ne a kanmu sai mun bayar da nasara, agaji da tallafi ga masu Imani ga masu takawa. Ya ce sai mun bayar da nasara ga manzanninmu da waɗanda suka yi imani. To Allah yana kawar da azzalumai domin ya tabbatar da wannan wato alkawari nashi, kuma domin ya tabbatar da sunansa da siffansa wanda ya kira kansa al-muntaqim, zuntiqam ko? Allah madaukakin sarki mai ɗaukan fansa ne akan azzalumai. Ya ce baya son zalunci, baya yi, ya hana a yi. Waɗansu suka zo da gangan da ƙarfi da yaji, suka ga cewa su zaluncin shi suka ji, shi suka gani, in ba su yi ba ba sa samun kwanciyar hankali. To Allah sai ɗau fansa a kansu. Ɗaukan fansa a kansu ɗin shine ya ɗora mutanen ƙwarai a madadinsu, ko ya karya su ne ya kawo waɗansu wanda ba su ba. Karya zalunci nasara ne ga adalci, nasara ne ga masu adalci, shine al-intisar li awliya illa. Abu na huɗu da malam ya faɗa a nan shine wanda muka gani a baya a tafsirinmu da Allah ya ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin, kabtul mukaththibin wal mustakbirin wa idlaluhum wa kasru shawkatihim wa idaqatuhum al'azaba fi dunya qabla al-akhirah. Karya lagon masu ƙaryata annabawa, masu jiji da kai, da kuma wato ƙasƙantar da su, da kuma kwankwaɗa musu azaba tun a nan gidan duniya kafin lahira. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah dan ya karya lagon zalunci, ya kaskantar da azzalumai tun a nan gidan duniya. Kun san asali shi Allah yana sakawa bisa zalunci ne a lahira, shine asali. Ka yi abinka a duniya, an gaya maka in ka yi mai kyau za ka ga mai kyau, in ka yi mummuna za ka ga mummuna. To amma yakan zaɓi waɗansu nau'in laifuffuka ya bayar da uƙubarsu tun a nan gidan duniya kafin lahira. Wannan yana nuna maka munin waɗannan zunubai ɗin. To ɗaya daga cikinsu shine ɓarna, shine ɓarna a bayan ƙasa. Ƙur'ani ya ambaci majorly abubuwa guda uku ne, su ne abin da za mu faɗa bayan wannan. Don haka Allah yakan karya azzalumai domin tun daga nan gidan duniya a fara ga yadda Allah zai mu'amalance su a lahira, sai su zanto cikin ƙasƙanci, su zanto sun zama 'yan kallo kuma in an yi nasara a kansu. Haka nan abu na biyar shine tawrithu salihina ardal mufsidin adh-dhalimin, dan Allah ya gadar ma nagartattu ƙasa da maɓarnata azzalumai suka yi hauhawa a kai, suka hana kowa sakat, sai Allah ya abin nan shine wa nuridu an namunna ɗin nan ko. Haka nan wa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Na ƙarshe shine su kansu azzaluman, domin ya zanto wa'azi a gare su, shine tazkiru zalimin wa tanbihuhum, da farkar da su cewa wannan abin da suke yi fa ba zai jima ba. So in kaga an halakar da na gaba da kai, to wannan wato me ake cewa, in kaga gemun dan uwanka ko ya kama da wuta, me za ka yi? Sai ka shafa wa naka ruwa. To wannan shine ɗaya daga ciki, shine wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun, domin su ma su azdu, ‘yan baya su wa'aztu da abin da aka yi ma na gaba. Na daga cikin hikimomi da yasa Allah ya tabbatar da wannan sunna ta ihlakul zalimin. Sai abu na ƙarshe Shine su zanto abun buga misali, ba ma waɗanda suka gansu ba, har ma waɗanda ba su rayu da su ba. Ba gashi yanzu muna buga misali da mutanen Annabi Nuh ba, da mutanen Annabi Hud, da mutanen Annabi Saleh, ai duk ba mu rayu da su ba ko? To amma halaka su ɗin yana zanto ibra ga masu jiji da kai. Kamar mutane Annabi Hud da suka ce man ashaddu minna quwwa, da ya zo yana musu wa'azi, Adawa kenan, Allah ya ce ƙarfafa ne sosai ya yi su. Kuma za ka gani ba, in ka je ka duba abin da ƙwarar yake waɗannan za ka yarda. Yanzu a haram ɗin nan, mai haram da turanci, pyramid na ƙasar Misra, wani irin engineering, building engineering aka yi amfani, waɗansu builders ne suka yi wannan abin? Ka kwatanta suka ga mu ire-iren na yau, wanne ne is more sophisticated? Kuma shekara nawa yayi yana nan yadda yake? Mu yanzu benayenmu da yawa shekara nawa suke da za ka ga ko ka ga suna dawowa ƙasa, ko kuma ka ga suna rushewa, ko suna cracking, suna wato ainihin tsarawa. Kuma a ina su suke yin wannan? Duwatsu fa suke zuwa su fafe. Sai ka ji mamaki waɗansu sinadarai suka yi amfani da shi, ba su da irin technology da muke da shi yanzu. Yasa ya ce Allah ya ce mutane ne masu ƙarfi sosai. To ƙarfin sai ya yaudare su, suka ga babu wanda zai iya kara da su, ba wanda zai iya musu wani abu, ba wanda zai iya musu wani abu. Faqalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Yanzu ba su gaba cewa Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi? Eh, in ba rashin hankali ba, ya za ka yi wannan? Ai duk ƙarfin ka ka san ba kai kai kanka ba, to wanda yi ka shi ya baka ƙarfin, wanda ko zai iya baka ƙarfi, ashe yana da ƙarfi wanda ya fi naka ƙarfin. To sai Allah ya halaka su. Yasa Ibn Uthaymeen yake cewa da Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, ay bi jinsi dhanbihi. Kowa Allah ya damƙe shi ne da irin abin da ya saba ma Allah da shi, da kwatankwacin wannan abu. Wanda suna jin su ƙarfi ne, sai Allah ya nuna musu to ai da kai da iska wanne fi ƙarfi? Eh, sai Allah ya gwada musu iska. Iska yanzu wannan iskar da muke sha, ha? Ko abin da muka gani yanzu, ai hankali mai na tashi, ya yi kiran shi sa Guguwa.
Guguwa.
In kaga guguwa ya tashi ya yake? Sai Allah ya musu guguwa. Ba kuna da ƙarfi ba? To ga guguwa, ku ga da ƙarfi da guguwa. Shikenan ta rushe su. Fir'auna yana alfahari da cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, bani nake da mulkin Misra ba, waɗannan ko abin nan kogi duk ba a ƙarƙashi na suke ba, ba ƙarshen iko nake. Okay, shi yasa ka ɗagawa ko? To shiga kogin magani ko zaka fita. Ha? Sai Allah ya dirmiyar da shi da mutanensa a cikin kogi ɗin. Sauran ba labarin su, shi kuma aka bari don mu ga asar ɗin kamar da muka yi bayani jiya ko? Zan mu gani ɗin al-ru'ya al-hissiya, kuma ana nan ana gani. To waɗannan ayat, waɗannan abubuwan su ne in ka istiqra'in alqur'ani zaka ga hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya wato ainihin tabbatar da wannan sunna a cikin gudanar da rayuwar ɗan adam. La'akari da kuma samun wayewan kai dangane da wannan sunna, mu yanzu da mun san wannan sunna, wani tasiri ya dace wannan sunna ya yi mana? Wanda shi ne nazar ɗin. Mun faɗi nazar iri biyu ne ko? Kallo na ido da kuma kallo na basira. To wani irin kallon basira ya dace mu yi in mun gane wannan? Na farko shine zai haifar mana da as-sabru ala al-adha alladhi yanalu al-mu'min min al-a'da. Haƙuri da cutarwa da ke faruwa da mummunai daga abokanan gaba. Idan ka san cewa watan wata rana Allah zai ɗau fansa ko? To za ka yi haƙuri. Haƙurin ba wai yadda da yawan suke ɗauka in a negative sense ba. Daman Allah bai ce ka zura ma azzalumi ido ba, ya ce ka yi mene? Ka nemi tunkuɗe shi ko?
To kana tunkuɗewar, ma'ana haƙurin shine ka doge a kai, ka doge akan yaƙi da azzalumi, ka doge a kai, ka yi haƙuri, ka ci gaba, saboda watan wata rana Allah zai baka nasara a kansa. So ba ana nufin haƙurin shine ka kai folding arms ɗinka. Ya ne folding arms? Haka ko haka? Haka ko haka? Eh, ka naɗe hannunka kawai kana kallon shi yana yi. A'a, ba naɗe hannu ake yi ba, gwagwarmaya ake yi, amma ka yi haƙuri, ka ci gaba da gwagwarmaya ɗin. Shine abin da Allah ya faɗa masa habbai ma da mu ga baki ɗaya a wannan aya ɗin, ayoyin da za su zo: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu. In sun soke ku kun ji zafi, ko an kashe waɗansu daga cikin ku su, tunda ba zama haka kuke ba, kuma kuna gwagwarmaya, kuma ai kun kashe waɗansu daga cikinsu. So in kana gwagwarmaya da azzalumi, yadda kake jin zafin don ƙofarwa da yake maka, shi ma yana jin zafin wato gwagwarmaya da kake da rashin sallama masa da kai ɗin. To sanin wannan sunnar ya dace ya sa za mu yi haƙuri, mu doge bisa wannan umarni na Allah Maɗaukakin Sarki, kada mu miƙa wuya har Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin ba mu nasara. Kada don an ji maka ciwo, don an kulle ka, ko an sa ka a kurkuku, ko an ɓata maka suna, ko an yi maka demotion akan tunkuɗar zalunci, ka haƙura ka ce, "To ai ni na yi nawa, al'umma kwaji." A'a, ka dage, ka yi haƙuri da duk abin da zai wato same ka. Shine as-sabru ala al-adha fi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na biyu, adamu isti'jal samara. Tunda ka san watan wata rana Allah zai kawar da azzalumai, to kada ka yi gaggawan samun natija. Gaggawan samun natija yana daga cikin akhta ɗin as-sahwa al-islamiyya a yanzu. Ana so da an fara kawai a cimma gacho. Annabi alayhi salatu wasalam da kansa shekara nawa yi? Shekara 10 yana kira fa a Makka. Ana cikin wahala. Sai da ya je Madina aka samu aka kafa daula. Shi ma da ya kafa daula ɗin bai zauna lafiya ba. Aka yi ta waɗannan yaƙe-yaƙe a dalilin farmaki ko shirin farmaki da abokanan gaba suke tsara domin su rugurguza masa daula. So nasara a hankali yake zuwa, kada ku yi gaggawa, kada ku yi gaggawa. Wannan shine abin da wannan yake nuna mana. Mu bi tsarin shari'a, tana da tsayi wani lokacin kafin ka kai ma nasara. To kada ka yi gaggawa kafin ka je yin nasara ɗin ka fara farin ciki da nasara, ta yadda za ka ba abokanan gabanka abin nan lagonka da za su gane ai shirme kake, sai su yi amfani da farin cikin da kai da nasara su rugurguje ka baki ɗaya. Abu na uku, ihsanu dhanni billah, kyautata zato ma Allah madaukakin sarki. Kusa akwai wanda in wahala ta yi wahala, to sai ga kamar cewa sai ɗebe ƙauna daga rahamar Allah madaukakin sarki, sai ji kamar yaushe Allah zai kawo mana nasara ɗin ko? Kamar yadda an samu irin wannan yanayin zamanin sahabbai, suka zo suka ce, "Ya Rasulullah, ka roƙan mana Allah ya ba mu nasara, wahala ta yi yawa." Shine Allah madaukakin sarki ya ce, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu, "Ai waɗanda suka gabace ku, haƙurin da suka yi, ku ba za ku iya irinsa ba. Yadda suka yi ba za ku iya yin irinsa ba. Ku ji yadda suke haƙuri a da. Mutanen da suka yi imani kafin ku, zuwa ake da zarto, ana wato ainihin yanka naman ɗayansu, ko ya yi rejecting imani, ko ya kafirce, ko kuma a wato ainihin raba ƙashinsa da naman jikinsa da zarto. Amma ba zai kafirce ba. Ya ce Allah zai kawo nasara, walakin nakum tasta'jilun, kuna gaggawa ne, bai dace ku yi gaggawa ba. To ku kyautata zato ma Allah maɗaukakin sarki, wannan shi zai hana ku al-ya'as, Zai hana ku wannan disparity ake cewa kuma ba za ku samu despair ba, ɗaya ba ƙauna daga rahamar Allah maɗaukakin sarki. Kuma a lokaci guda wannan sunnar ya dace haifar muku da attafa'ul wal amal wa adamul ya'si wa alqunut. Shine natijar kyautata zato ma Allah madaukakin sarki, sai zanto ba za ku ɗebe ƙauna ba, saboda kun sani ai yana nan zuwa watan wata rana, ba dole ne ya zo a lokacin ku ba. Daman shi mumini rayuwarsa ɗayan biyu ne ai, ko shahada ko nasara. To shahadan da nasaran duka ba dole ne su zo maka a lokaci wato da kai kake zato ba, ba dole ne su zo da wuri ba, suna iya zuwa da wurin, suna iya kuma ɗaukan lokaci. To in sun ɗau lokacin fa ka sani da sanin Allah madaukakin sarki. Ha, yanzu wannan yaƙe-yaƙen da ake yi, musamman waɗanda ake zalunta a duniya, mutanen Falasɗin misali, mutanen Kashmir misali, mutanen ina kuma?
China.
Na'am?
Uyghur na China.
A China, minority na musulmi da ake dunkufar da su. Misali akwai wannan musulmin Rohingya da ake wannan dunkufar da su, an daɗe ana yi. A India kaga yadda musulmi suna da yawa, sun fi adadin mutanen Najeriya yawa, amma minority ne su. Kuma ku ga yadda haka kawai za a je wani lokacin wajen ibadansu a far musu, a yi wane ne da sauransu. Allah yana sane. In kuna sane da wannan sunnar, to ba za ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah cewa watan wata rana abin zai gushe ba. Allah zai kawo ya kawar da regime ɗin ‘yan zafin kai, ya kawo ɗansu wanda ba su kai su ba, ko kuma ma ya bayar da nasara ma musulmi waɗanda za su kare mutuncin kowa, ba kuma za su wato ainihin zalunci wani domin addininsa ba. Na ƙarshe, al'iltifatu ila al'amal alwajib wa adam al-qu'ud. Shi ne abin da na faɗa wajen haƙuri ɗin. Sanin wannan ya dace haifar mana cewa kullum mu yi aiki. Na farko, kada mu mu zanto azzaluman, don mun ma mun zamanto azzaluman, to fa Allah zai mana wannan. Shine abin da malamai suke faɗa, Shehu Usman ma ya zo yana ta faɗa cewa inna Allah yansuru ad-dawlata al-adila walau kanat zalima, wala yansuru ad-dawla al-zalima walau kanat muslima. Allah yana bayar da nasara ga daular da take mai adalci, ko da ko kafarar daula ce. Bai bayar da nasara ma'azzalimar daula, ko da ko musulma ce. So dole mu kula da wannan, mu yi aiki tukuru domin kawar da zalunci, kuma kada in mun samu dama mu ma mu yi zaluncin, saboda in ma mu yi zaluncin, to wannan sunnar Allah ce wacce take gudana akan kowa, ba ruwanta da musulmi ko wanda ba musulmi ba. Sai dai asali musulmi dama bai zanto azzalimi. In ya zanto azzalimin kuwa, to shi ma wannan sunna za ta yi aiki a kansa, Allah ya kawo wani. Yadda Allah madaukakin sarki yake yin haka ɗin, yadda Allah yake tunkuɗe fasadi a bayan ƙasa na azzalumai na wannan ɗin, ko ya yi istisal, ya halaka mutanen gaba ɗaya, ko kuma kamar yadda muka ji, ko kuma ya dunkufar da su, ya ƙwace mulki a hannunsu, su ga ana yi ba su da ta cewa, ya ba su suna cikin ƙasƙanci. To malamai suna cewa akwai hanyoyi guda uku ɗin. Imma Allah ya tunkuɗe azzalumai, ya maye gurbinsu da nagartattu masu gaskiya, masu adalci, ko kuma a'a, ya maye gurbinsu da waɗansu azzalumai ɗin. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Allah ya kawar da waɗannan azzaluman, ya sake ya kawo waɗansu azzaluman su ma don ya sake kawar da su, haka haka nan. Ko kuma na ƙarshe, Allah ya tunkuɗe su ta hanyar jarrabansu da bala'o'i da fituntunu da tashin-tashina da rashin zaman lafiya. Allah yana tunkuɗe ɓarnan mutane da irin wannan, su kasa samun kwanciyar hankali, tasu ta ishe su. Saboda haka ba za su samu dama na kuma ci gaba da zalunci da suke yi ba. Waɗannan su ne abin da na ce a dunkule yadda Allah madaukakin sarki hikimomi kenan Na Allah madaukakin sarki wajen kawar da azzalumai. Na faɗi cewa abubuwan da yake sa Allah madaukakin sarki ya kawar da azzalumai, kamar yadda ya faɗa, yawanci abubuwa ne guda uku. Na farko shine ɓarna a bayan ƙasa, kuma wannan ɓarnan yana ɗaukan surori daban-daban. Shine babban shine zalunci da danniya. Na biyu shine kafirci. Na uku shine tunkuɗe, hana mutane yaɗa addinin Allah. Na huɗu shine lalata tsari na adalci tsakanin mutane, wannan me ake cewa double dealing, double dealing. Sannan ɗagawa, wuce gona da iri, sannan yawan alfasha da kuma halatta ayyukan alfasha ɗin da yaɗa su, kamar da mutanen Annabi Lot suka yi. Sannan na ƙarshe shine, wato daga cikin surorin ɓarna ɗin, shine yanke abubuwan da Allah madaukakin sarki ya umarni a sada su, irin su zumunta da sauransu. Sannan abu na biyu bayan ɓarna ɗin, shi ma dai na shiga ɓarna, shine al-ijram, shine taurin kai da jiji da kai da nuna isa. Na uku ɗin shine abin da muka faɗa a farko, shine ƙaryata manzannin Allah madaukakin sarki da faɗa da addinin Allah madaukakin sarki, musamman a wato ainihin bayyane. Waɗannan na daga cikin abubuwa da suke janyo Allah madaukakin sarki ya halaka waɗannan mutane azzalumai, sawan sun zama kafirai ko kuma sun zanto suna da'awa na dangantuwa zuwa ga wani addini daga cikin addinai wadda Allah madaukakin sarki ya turo annabawa da su. Waɗannan su ne hikimomin ambatan wannan da kuma darussa da ya dace mu ɗauka, wanda Allah zai faɗi waɗansu daga ciki a nan, yana mai tsinkayar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a dalilin abin da ya faru da su a yaƙin Uhud, kuma yana mai rarrashin su, kuma yana mai musu albishir cewa wannan abin da ya faru nan gaba ba shi zai faru ba. Shi yasa ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Mu tsaya nan?
Eh, lokaci yayi.
To, lokaci yayi, za mu tsaya nan, sai mu shiga aya na gaba gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abinda muka faɗa ya zanto daidai, falala ce daga Allah, muna roƙon sa ya daɗa mana. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.